Yabo ne alal ishabi lam yaqdi haqqahu. Madihu yabo alal ishabi mai yawa, ka yabi manzon Allah, ka yabi manzon Allah, ka yabo mai yawa. Al ishab al iksar kenan ji Shehu Jibrima, wanda wani ke bin wani, kana yi ka yi wani, kana yi ka yi wani, ba ka ringa yi kana yankewa ba. To kowane irin yabo za ka yi ma manzon Allah, komin yawan shi, lam yaqdi haqqahu, wallahi baka isa ka biya haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cancantar yabo ba. Za dai kai abin da za ka iya, amma duk yabon da za ka yi komin yawan shi, ba za ka iya biyan yabo da ya cancanta a haƙƙin manzon Allah kawai manzon Allah ba. Sahihul ma'ani ya alamu Allahu sidqahu. Yabon nan da nake wa manzon Allah ni, da yawaita yabon nan da nake wa manzon Allah, dukkansa sahihul ma'ani, ina yi da kyakkyawar ma'ana ne. Ya alamu Allahu sidqahu, kuma Allah ya san gaskiyar cewa wannan yaban da me yaban ke ma annabi yana yi tsakanin shi da Allah ne zuwa ga annabi. Allah ya san wannan. Ba muna yi dan a ce mun iya lugga ba, ko dan a ce mun yi ishiriniya, ko dan a ce mun yi wani abu. A'a, muna yi domin neman falala da dace da albarkar yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma abin da nake so ka sani, in ji malam, wa anna siwal muqtari lam yastahiquhu. Wannan yaban da nake ma manzon Allah, siwal muqtari, wani annabi, lam yastahiqu, bai cancanta ba wallahi. Wannan yaban da nake ma annabi, babu wani annabi da wannan yaban ya cancanta a gare shi. Ah, baka ji abin da Baba Shata ya faɗa ba? Ya ce kowa ya tsaya zuciya guda a guri na sa annabi Muhammadu, baya taɓewa a duniya, baya taɓewa a lahira. Ya ce mu dai tsaya ga annabi Muhammadu. Ya ce na tsaya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi ya sanya mu kullum muke kawo misali da shi. Na in ya tashi yaban, kai ka san yabo ne mai buga zuciya, mai shiga zuciya. Bai fa bambance ba. Ya ce kowa ya tsaya zuciya guda, ma'ana duk wanda tsakanin shi da Allah ya tsaya ya bi annabi, ya ce to baya taɓewa a duniya, baya taɓewa a lahira. Mu dai tsaya ga annabi Muhammadu. Ya ce ni dai na tsaya ga annabi Muhammadu, shikenan kawai, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wa anna siwal muhtari, haƙiƙa wani annabi Muhammadu lam yastahiqu, bai cancanci wannan yaban ba. Annabi ne kawai ya cancanci wannan yaban. Da Shata yake wannan waƙar a can gaba sai ce ka yara ku kaje ganganku, ku taimaka ku yi min tafi dan na yabi annabi Muhammadu. Yanzu maganan yaban ya wuce maganar gangan shi ko kalangun shi, tafi za a yi domin yaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi sanya shi Shata duk abin shi unique ne, da bambanci. Kowa zaka samu ya shahara wurin kaza, makaɗin maza, makaɗin sarakai, makaɗin waye, shi kowa ya ma yabo. Shata sai kaga ya zauna a matsayin shi. In yana ma ɗan damba faɗa, yana mushi waƙa, zaka ce bai iya waƙan komai ba sai na ‘yan dambe. In yana wa mai sarauta waƙa, zaka ce bai iya waƙa komai ba sai sarauta. Ka duba waƙar da ya ma sarkin Daura. Ya ce wai wasu suna cewa wai idan sarkin Daura na waƙa, wai Shata yake ziga shi ya waƙa shi. Ya ce a'a, haka halin shi yake tun bai san garin Shata ba. Ba ma wai ya san Shatan ba, tun bai san garin su Shata ba, shi sarkin Daura mai kyauta ne. Ya ce saboda haka shi halin shi ne ya yi kyauta, ba wai Shata ke ziga shi. Ya ce in muna faɗin ai abin da kake yi, sun yi zato ziga ka nake yi. Ya ce a mamman ba ziga shi nake ba, duk aikin shi ne ya saba tun bai san garin Shata ba. Haka in ya zo yana maka waƙa na direbobi, da ya zo yana waƙa Umar ɗan ɗan Duna, yana waƙa bawa direba, duk wanda ya ɗauka in ya waƙe shi sai kaga inda ya ɗora shi, wallahi ya tsaya daidai gurin shi. Idan ya zo yana waƙan malamai, da ya zo yana waƙar Malam Nafi'u Rabi'u da waƙar Malam Babba na Ƙofar Gabas, kai daga ji ka san ya san abin da ake kira malinta. Haka idan ya zo yana maka waƙa na zambo, to waɗanda suka gaji waƙoƙin ya fi su iyawa. Zai yi waƙan ya yi zamban, ka san wa ake nufi. Ya yi wasu waƙoƙi da shi da kanshi kamun ya rasu bai so a faɗa.
Yayi gagaraba da aka ce kaza kaza, yayi Hassan na Usaini aka ce kaza kaza, ya ce muna ji muna gani muna kuma saurare. Aka ce an san wa yake, sai zo ya Allah Allah dan Allah. To shi kuma sunan waye faɗa? Don ba shi ba ba mai irin wannan. Allah ya datar da mu. Saboda haka malam yake cewa taballaja asbahul haqa'iqo, asbahul haqa'iqi, watan asbahin nan ta bayyana gaskiya, taballaja sun bayyana suna haske fauqahu a saman yaban annabi. Sannan kuma wa faha ala fawahahu miskul adillati, misku turaren nan na almiski wanda yake na adillati mai nusarwa mai shiryarwa, wa faha tashin ƙanshin shi yana tashi ala fahawahu akan harshen da ake yaban manzon Allah. In ana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a TV kake ganin mutum, ai kana jin ƙanshin yaban, amma ba ƙanshi ne wanda ake ji na magi a cikin girki ba, ba ƙanshi ne ake ji na kori a cikin girki ba, ƙanshi ne na zuciya zuwa zuciya, alwujdan kenan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ke da wannan. Malam ya ce haka ne ko hulal Mustafa, ado shine hula ko kuma hulli, duk ana iya kiran shi da wannan. To hulal Mustafa, adon annabi, ma'ana siffofin annabi, ɗabi'un annabi, abdalul hula su ne siffofi mafiya girma a gurin ɗaukaka. Iyakacinka dai ka ce ka san kyawawan hali, to ka kai Allah sanin kyawawan hali? To sai Allah ya ce wa innaka la'ala hulikin azim. Ya Rasulullahi, kana kan hali da ɗabi'u da martabobi mafiya girma. Saboda haka hulal Mustafa, kyawawan halin annabi, abdalul hula su ne halaye mafiya kyawawa, mafiya ɗaukaka, mafiya daraja. To a karin bihi, girmama annabi domin wannan kyawawan halin. In ma kai ba musulmi ba ne an ji, to amma ai ka girmama mai kyan hali. In kai ba musulmi ba ne an ji, amma ka mutunta mai mutunta mutane. In kai ba musulmi ba ne an ji, amma ka so jarumi mai kare haƙƙin mutanensa. To shine ci aka bihi, ka girmama annabi. Yuqassiru fiha alqawlu minna wa in ala. Wallahi alqawlu furci fiha a kyawawan halin annabi, minna daga gurinmu, yuqassiru ya taƙaita, wa in gala ko da ana ganin mun wuce gona da iri. Duk abin da zaka ga mun faɗa akan annabi, ko da wani na ganin mun wuce gona da iri, to wallahi mu kaɗan muke gani, ba mu wace komi ba. Duk abin da kake ganin an wuce gona da irin, zo mu zauna ka gaya mana yadda aka wuce gona da iri. Mun ce annabi ba mutum ba ne irin ka. Ka ce a'a akwai a'a, qul inna ma ana basharun mislukum. Allah ya ce ka ce ni mutum ne irin ku, ma dalla mun yadda. Yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ni in ji annabi Muhammadu, Allah ya mun wahayi ya ce na gaya muku Ubangijinku shine Ubangiji makaɗaici. To kai mu ji waye maka wahayi. Kaga nan ka san ashe ba mutum ba ne irin ka. A nan ma ka san mutum da bambanci. Duk mutane mutane ne, amma kowa da irin martaba shi, balle martaba na annabawa. An gane Hausan? Saboda haka in kana ganin a'a mai ishiriniya ko mai alburda ko mai hamziya ko Shehu Ibrahim ko duk masu yabo sun faɗi wani abu da kake gani, wa min ulumika ilmin lauhi wal qalami. Annabi sallallahu alaihi wasallama fa inna min darratihi dunya ko fa inna min judika dunya wa darratuha wa min ulumika ilmin lauhi wal qalami. Duniya da duk baiwarta daga tofin baiwar annabi aka samu. Ilimin annabi daga ilimin lawul mahfuz ne. Kana ganin a'a ya za a ce annabi ya san ilimin lawul mahfuz? To sai Allah ya ce maka alqur'anin gaba ɗaya bal huwa qur'anun majidun. Ga alqur'ani mai martaba, mai alfarma, mai daraja, fi lauhin mahfuzin, yana cikin lauhul mahfuz. Ashe wanda ya iya ma Bismillahir rahmanir rahim daga cikin lauhul mahfuz ya samu ilimin shi. To balle wanda kuma shi aka aiko mala'ika gurin shi da saƙon lawul mahfuz ɗin kamun kowa ya sani. So da haka manzon Allah duk abin da ka ji mun faɗa, wallahi ya kasiru fiha a kyawawan halin annabi da darajojin annabi, alƙawli minna, duk abin da ka ji daga gurinmu to ya kasiru fiha, mun taƙaita a halayyar annabi, mun taƙaita a ɗabi'un annabi, mun taƙaita a darajojin annabi. Wa in ghala, ko da kana ganin mun wuce gona da iri, ba mu wuce ba, ban ma ce komi ba.
Ba mu ma ce komi ba akan yabon manzon Allah. Huwal ahirul ma'adudu fil fadli awwalan. Huwal ahiru shine na ƙarshe a cikin jerin annabawa. Wa hatimu silkin rusul hatiman muqaddama ji Ibrahim. Shine cikamakin jerin annabawa. Shine na ƙarshe amma shine na farko. An gana wasan ai. In za a yi carbi mun sha mun yi misali rannan. Sai an ɗura ƙananan gaba ɗaya sannan a sa liman sai a ɗaura sama. Saboda haka huwal ahiru shine na ƙarshe al-ma'adud a wurin ƙirga fil fadli, amma a gurin falala fa awwalan shine na farko. Tabaraka, ka san yanzu in mutum bai sani ba, in shugaban ƙasa zai zo taro, muƙaddara shugaban ƙasa zai zo, gwamna zai zo, sarki zai zo, muƙaddara ba mataki uku ba kenan? To a ƙa'ida sarki zai fara zuwa, gwamna zai zo, shugaban ƙasa na zuwa, to taro ya cika. Akwai ma wata mota da take bin tawagar shugaban ƙasa, a samanta za ga an rubuta road close. In ya wuce to ko mataimakin shi ba zai wuce ba. In wannan motar ta wuce road close an rufe, ba mai wucewa, sai dai mutanen ɓoye, amma na bayyana dai a ba za su wuce ta nan ba. To saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine na ƙarshen da in ya zo to tammad bihamdillahi, komai ya cika. Tabaraka rabbun, kai girma ya ɗaukaka, tsarki ya tabbata, ɗaukaka ta tabbata ga Allah wanda kammalal majada wal'ula, ya cika ma annabi dukkan wata daraja, dukkan wata falala, dukkan wata ɗaukaka, dukkan wata martaba, to Allah ya cika ma manzon Allah. La abdal mab'usin shine wanda yake mafificin wanda aka taɓa aikowa, ba taɓa aiko annabi irin annabi ba. Bi abdal millatin, kuma aka aiko shi da tafarki da saƙo wanda ya fi kowane tafarki a baya. Bi shar'atihi kullu shara'i'i tunsahu, duk shari'o'in da suka zo a baya, shari'ar annabi na zuwa ta shafa waɗancan. Malam yake cewa hisalut tuqa, dukkan wasu kyawawan hali, in dai ana faɗan hali na wani mai tsoron Allah, kowane taƙiyi mai tsoron Allah, duk wani annabi ai almuttaqi ne ko? Duk wani annabi da ya zo, ya zo ya shimfiɗa adalci ne da gaskiya a ban ƙasa. To hisalut tuqa, halaye na ƙwarai, wal birri, da halaye na kyawawan ɗabi'u. Za a ce wane mai biyayya ne, wane mai kaza, to duk waɗannan minhu ta'allama, daga wurin annaba aka san su. In dai kyan hali ne, to Allah da gurin annaba aka san shi. Kana takama da kyauta ne, wallahi kashi 1 cikin biliyan na kyautar ka bata kai na annabi ba. Jarunta ne, wane kai baka kai annabi ba. Kashi 1 cikin biliyan naka baka kai jaruntar annabi ba. Kana ganin cewa kai mai ilimi ne, iliminka kashi 1 cikin biliyan baka kai na annabi ba. Shi ya sanya ma ka ji shi fa Allah da kanshi ya ce wa allamaka ma lam takun, ya sanar da kai abin da baka kasance ka sani ba. Yan saboda Allah, ko da muƙaddara ƙaramin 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 takadiri a ce kansilan anguwarku ya kira ka ya ce wane eh da Allah ina son ganin ka a waya, ka ce to ba damuwa, ai na zan zo, ce a ni zan zo gida in same ka. A ba sai ka zo ba, menene? Ce dama ina so in tambaye ka shawara, za a yi gada ne a anguwa, da Allah da a yi a ƙofar gidan su Malam Baba Yaro, da a ƙofar gidan su Malam Muhammadu, da a ƙofar gidan su Baba Hamisu, da a ƙofar gidan su Malam Ibrahim, wanne kaga tafi muhimmanci? Gashi muna council da chairman, an bani gada guda ɗaya, na rasa wacce za a ɗauka. Sai ka ce kai kana ganin a yi ta ƙofar gidan su Malam Baba Yaro. Sai ce ni ma kaman ka sani abin da na ce saboda yara masu kaza, saboda ce kware shi kenan. Sai ce to nan za a yi. Duk anguwan nan naku bai nuna kana da muhimmanci ba. Shawara zai yi, bai tambayi kowa ba, ya tambaye ka. To shi annabi Allah ya ce maka wa Allah maka malam takun ta'alam wa kana fadlullahi alaika, ya sanar da kai abin da baka sani ba. Allah ya ce ya Rasulullahi ka tsaya ka ji, falalata akan ka mai girma ce. Allah fa da kanshi ya ce falalata akan ka mai girma ce. Shugaban ƙasa sai ya kira ka, wane eh kana lafiya? Lafiya lau, zan baka babban ma'aikata, da Allah ka riƙe min amana. Misali, saboda Allah za ka yi tsammani zai baka ma'aikata kwashe shara? Ai kai ka san ya ce babban ma'aikata ko ta kuɗi ko ta tsaro ko ta kaza ko ta kaza, wanda yake suna da girma.
To Allah ya ce wa manzon Allah haka. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda hatta Jibrilu da ake aikowa ai dan sako ne. Dan sako ne. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzarin bilisanin arabiyyan. Kaga shi dan sako ne. Wani gurin ma Allah ya ce wa innaka latalaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ba Jibrilu ma ba dalilin shi a nan. An aje shi. Ya Rasulullahi, kana ansa alqur'ani daga guri na ni Allah mai iko, mai ƙarfin iko, mai tsananin ilimi. To kaga a nan ya ishe ka ka san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani zubin Jibrilun da kanshi in ya zo ya karanta sai manzon Allah ya wuce. A'a, tun kamun in faɗa sai Allah ya ce ya Rasulullah wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqra ilayka wa qur rabbi zidni. In an zo ana gaya maka kakka damu, fa iza qara'anahu fattabi qur'anahu, ka bi yanda yake karanta ma. Amma summa inna alaina, in dai fassara ne to mu za mu gaya maka, mu za mu fassara maka, mu za mu yi maka bayani sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka wa shir'atuhu, shari'ar annabi ayat shara'i quddimat, ita ce ta raya shari'o'in da suka gabace ta. Saboda me? Banaha, annabi shi ya gina waɗancan shari'o'in da suka wuce. Wa kanat, alhali a lokacin qad afat, an shafe ta, wa huddimat, an rusa ta, amma annabi sai ahayat ya raya ta. An gane Hausa? Annabi ne ya dawo da wannan. Da manzon Allah bai zo ba sallallahu alaihi wasallama, baba misa, ina zaka samu labarin Ashabul Kahfi? Ina zaka samu labarin Annabi Isa? Ina zaka samu labarin Annabi Musa? Bayan da zaka samu, sai da annabi ya zo ne ya raya labarurruka da kissoshi na annabawan da suka gabata, sai muka sani. Saboda me? Saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Tamamu nizamin lin nabiyina, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya zama tamamu, shine cika nizamin na tsari lin nabiyina na annabawa, tummimat, sai suka cika suka kammala tab. Idan ka siyo kwai kirar ɗaya, wallahi idan babu guda ɗaya kwan nan ba za ka ga ya maka yadda kake so ba, amma ana sawa sai ka ga ya zauna daidai. Idan mutum zai sa riga mai kyau, mai ado, mai kwalliya, babban riga da komai da komai, amma sai ya zama ya cikin da ya sa hannu ɗaya ne ba hannu ɗaya, saboda Allah za ta ba da sha'awa. Ba gwamma ma ya sa ya shara a ciki ba, sai tafi ma'ana. To shi manzon Allah shi ne ya cika tsarin annabawa ga baki ɗaya bi ayatihi, saboda da ayoyinsa ne, ayatuhum, ayoyin annabawan da suka gabace shi, fastaqallati, sai ta daidaitu, fastaqamta kenan ji Shehu Gibrima, sai ta tsaya ta tsayi ta daidaitu. Da annabi sallallahu alaihi wasallama bai zo ba, to da sauran annabawa ayoyinsu da sun shafe. Amma zuwan annabi, sauran annabawa ayoyinsu suna nan, muna gani, muna ji, muna karantawa. Haka ne ko? Tahadda, haka ne? Manzon Allah ya ce annabi, malam ya ce tahadda annabi ya shiryu bi tawfiqil ilahi, saboda dacen da Allah ya ba annabi lidinihi na bin addininsa. Annabi ya daidaitu, ya dace saboda Allah ya ba shi tawfiki. Shi yasa ga malaman fiqh duk in sun ƙara rubutu sai su ce wa billahi tawfiq, dace a gurin Allah yake. In Allah ya so ka dace shikenan, sai ka ga wani ya wahala ya wahala, kai lokaci ɗaya Allah ya ce zaka dace sai ka samu. Wala wahaya, malam barin gaya maka gaskiya, babu fa wani wahayi illa min sifa'i yaqinihi, face sai daga tsarkakuwar yaqinin annabi. Yaqinin annabi ai shine wahayin. Wa ya faɗa mana? Ba shi ya faɗa mana ba? To da ya zo ya faɗa mana ya ce alqur'ani ko? Kaga ai tsabar tsarkakuwar yaqinin annabi shine wahayin. Dan shine Allah ya shaide shi ai. Yace ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha allamahu shadidul quwa. Babu wani abu da annabi yake faɗa face sai in wahayi ne daga mai tsananin ƙarfi, mai tsananin iko. Kaga kenan duk abin da ka gani na wahayi illa min safa'i yaqinihi, face daga tsarkakuwar yaqinin manzon Allah. Walamma atahu rabbuhu bi aminihi, walamma lokacin da atahu rabbuhu, Allah ya zo ma annabi bi aminihi, da amininsa, shine malaka Jibril ko yawa, muta'in samma aminun. To lokacin da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tala'ala balqul bashri fawqa jabinihi, tala'ala barqul bashri, sai zaman albishiri, bishara da albishir, tala'ala suna kyalkyali suna walwali, fawqa jabinihi, a saman kumatun annabi, yana faɗa ana ji ana ganewa ana fahimta. Wasaha gamamun rahmati, wasaha ba ɗigo, sai ya zazzago gamamun rahmati, tsabar ruwan sama, amma gamam nan girgije ne, amma abin da ake nufi annabi ya zazzago tsabar ruwan sama almustahallati, wanda take jika ko ina ba tare da ta kaɗa ganye ba, ruwan da ke zubowa wabilun, haka annabi ya zuba baiwa, ya zuba falala, ya zuba daraja, ya zuba duk abin da ba a tunani. Duk annabawan da suka wuce a baya sai kaga Allah ya kawo wani abu na jarabta a kai. Ran nan malamu da kai ne muke magana akan haƙƙin uwa ko kuma iyaye maza da mata ko? Annabawan da suka gabata irin wahalhalu da suka sha na al'ummarsu da tsawon lokacin da suka yi, annabi ya sha wahala, amma sai Allah ya taƙaita lokacin. Annabi Nuhu, amincin Allah sabbata a gare shi, sai da ya shekara 50,000 yana wa'azi. Walabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. Ya rayu da mutanensa shekara 1000 annabi Nuhu yayi yana wa'azi, amma babu wanda ya imani, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Yan kaɗan suka yi imani, wata ba akal arzaluna ma suka ce, ai kaɗan ɗin ma matalauta marasa shi su suka bi shi shekara 50,000 ba, 50,000 Malam Muhammadu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin shekara 63 duk ya shafa wannan zangon, duk ya shafa wannan zangon, da gaba ɗaya hijiran, da yaƙe-yaƙen da aka yi, da kai mishi harin, da fatahu makkatin, da rayuwar shi, da komai, a shekara 63 an yi an gama. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Da Allah ya tashi magana Annabi Adamu, sai Allah ya ce wa izqul Adamu inna hadha aduwwan laka wa li zawjika. Ya Annabi Adamu, wannan fa shedan da kake gani maƙiyinka ne, maƙiyin matarka ne. Fala yurjannakuma min aljannati fatashqa. Kai a hankali, kai ya fitar da kai daga aljanna, kai zaka wahala. Ka jan ce ba a ce fatashqa ya ba, amma da aka tashi fala yurjannakuma, ku biya ka faɗa, min aljannati, kada ka biye mishi ya fitar da ku daga aljanna, fatashqa, kai zaka wahala. Duk wanda yake ganin wai iyaye maza ba sa wahala, to wannan in kana neman mara adalci in ka same shi, to ka shafa fatiha ka tashi. Musamman a yankinmu na Najeriya, musamman a yankinmu na Arewa, musamman ga mu al'ummar musulmi, ba wanda ya fi uba wahala. Alƙur'ani ma abin da ya tabbatar duk wahala tana kan uba ne. Daga ran da aka fara neman uwarka fa ya fara toshi. In ya dan samu wani abu zai aika mata. Akwai macen da in tana da 100,000 a waya, miliyan 1 flashin za ta maka, sai dai ka kira ta. Ya zama masu ɗabi'arsu. Su a gurin mata san banza ba wani abu ba ne. Ya bata, ya yi mata kayan aure, shi ya yi nashi, ya nemi inda za a zauna, ya yi lefe, ya yi wane ne, duk ya gama wannan. Daga ran da ta shigo da ci da sha da komai yana hannunsa. In tana makaranta yana hannunsa, kuɗin wuta yana hannunsa, kuɗin ruwa yana hannunsa. In an samu ciki jelen asibiti yana hannunsa. In za a haihu kuɗin biyan asibiti ko CS ne ko normal delivery ne ko ma menene yana hannunsa. Abin da za a yi na ɗawainiyan yaro na rago da na suna da na waye yana hannunsa. Yaro ya taso har ya girma, ɗawainiya fana hannun uba. To shi yasa ya kaji Allah ya ce fala rajannakum min aljannati fatashqa. Kada ka yadda shedan ya fitar da ku daga aljanna domin kai zaka wahala. Sai Allah kuma ya ce fa akala minha. Sai suka ci daga yayin itatuwar. Kaga nan sai ya faɗi biyu. Amma fatashqa shi kada ya ka faɗa fa. Kuma da aka tashi ci sai aka ce fa akala minha. Allah ya ce kasa ci kuma suka cin su biyun.
Allah amma da ya tashi bai ce wa asaya ba, sai ya ce wa asa Adamu rabbahu. Duk da haka fa saban ma sai ya koma kan Adamu. Wa asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adamu ya ma Allah abin da ya ce kada ya yi, a mashiyar Allah ya yi, Allah ya kira shi da abin da ya kira shi dan bawan shi ne. Amma Allah sai ya ce summa jitabahu rabbahu fataba alaihi wahada. To haka kai ma uba, in ka daure, ka ciyar, ka sauke haƙƙi, kai duk abin da ya kamata, to ka ƙyale in an ƙi maka biyayya, to Allah kuma zai shiga maka. An gana wasan ai. Shi yasan ya ka lura da kyau, yawancin yara marasa ji, mafi yawanci, ban ce duka ba, mafi yawanci iyaye mata ke sa su a wannan tafarkin, a musu gatanci, a musu kaza, a musu kaza, sai su lalace. To sai Allah ya ɗauke uba, sai a bar uwar da shi, yi ta mata wuju-wuju, yi ta wuju-wuju da ita, yi ta azabtar da ita, abinda aka tara a cinye, ya je rikici ta zo ta sai da wani abu ta anso shi, gobe ya ƙara wani, haka zai batta da baƙin ciki da wahala. Ita ce mai mu'assasi a kai. To haka wallahi wannan tsoho da kake gani a zaure ko a ƙofar gida, wallahi daga kai har ita gyatumar in ba ku bi shi ba, wallahi ba za ku samu rahama ba. An gana wasan ai? Yawwa, daga kai har shi, daga kai har ita sai kun bi wannan tsohon. Sai an bi uba, domin Allah haka ya ɗora. Allah ya ce ya bani Adama, ko ba haka Allah ya ce ba? Me yasa ba a ce ya bani Hawa'u ba? Ya bani Adamu, saboda mu ana danganta mu da uba ne, saboda uba shine ne al-afdalu. In ka zo kai sallah, Allahu Ar-Rahmanu duk ba suna Allah ba ne? Ar-Rahim ba suna Allah ba ne? To yanzu ka zo ka ce Ar-Rahmanu akbar, ka kabar sallah? Sai ka ce Allahu, saboda shine ismul hasu lizzati. Saboda haka da kaji Allah ya ce bani Adamu, ai ba haka nan kawai ba ne, saboda Adamun shine Abdul min Hawwa'u. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsadu indallahi. Ku kira ‘'ya'ya musamman mata, ku danganta su da wa aba'uhum, iyayensu maza. In ba su da daraja a ce haka? A'a, ai dangantakar uba kai kamar je kankat ka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina, annabiyyu shi annabi aula ya fi wa mu'minai min an da kawo kansu. Amma da ya zo gurin mata sai ce wa azwajuhu ummahatihim, matan annabi matsayin iyaye suke. Ummahatihim da aula akwai bambanci, aula yafi ummahatihim ko matsayi ɗaya da uba, matsayi ɗaya da uwa, matsayi ɗaya da kaza, nan sai aka ce aula shi annabi yafi. Ba za ka darajar iyaye wallahi ba ƙaramin daraja ba ne. Mu kiyaye musamman ƴaƴanmu mata, mu nuna musu darajar mazajensu. Wallahi wallahi in baki bi mijinki kin kyautata mishi, kin yi abin da ya kamata ba, kina ganin ya shigo gida ya dawo daga aiki ya cire coat, kila lauya ne, kina kallon shirt ɗin shi ta ciki ta yi datti ta yi zufa, ya cire ya aje, kina ƙyanƙyani kina ɗauka, kina ganin cewa wani kaskantacce ne ko wani abu. To in baki tsaya kin mishi biyayya, kin mai abin da ya kamata ba, wallahi sai ki rabu da auren, ki zo ki koma kina yi ma wasu ƙattun banza wanda ba ki da kima a udansu. In aiki ne, wanda ya neme ki kika ki yarda da shi a gurin aikin ya sa miki karan tsana, duk abin da ya ta zai tashi kira ki, wance ya zo go and do kaza. In aiki ne ya baki ya ki biyan ki yanda ya kamata, ki ce ba za ki ba a kore ki. Amma can fa kin bi kin mishi abin da ya kamata, lada za ki samu. An gane Hausan ai? Allah ya ba mu ikon biyayya. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina muka tsaya? Za mu tashi lahu rahatun ne? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lahu gare shi a tayammana kai ko tayamman ko lokaci yayi, muna da ragowar lokaci ai. Tayamman bihi, ka nemi albarka da annabi, ka nemi albarkar annabi. Kada ka ce ba za ka yi tayammuni ba. Tayammuni shine neman albarka domin wani suna. Idan ka sa ma ɗanka suna Muhammadu, ai ka sa dan albarkarwa, dan albarkacin annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya ai kaga duk wanda ke da suna na wani babba sai a mai laƙabi.
Duk wanda kaji an ce shehu a Najeriya sunan shi Usmanu, saboda wa? Saboda Shehu Usmanu. Mu a nan Zaria in kaji an ce wa mutum sarki, to tabbas ɗayan abu huɗu ne, ko Ibrahim, saboda sarkin Zazzau Ibrahim, wasu suna ce mai kaciya, ko kuma Ja'faru saboda sarkin Zazzau Malam Jafaru, ko kuma Aminu saboda sarkin Zazzau Malam Aminu, ko kuma ka ji sunan sarkin Zazzau Shehu Idris. Amma mafi yawanci ma sunan sarkin Zazzau Shehu Idris mai nasara ake ce mushi. Mu ana mafi yawanci an fi kiran shi da suna mai nasara. Kaga kenan ashe sunan yana daraja dan an sa wa mutum mai wannan sunan. Ba shine nan malam ya ce tayamman bihi, ka nemi albarkar suna ko tayammuni na annabi, wani tabarruku bismihi, kuma ka nemi albarka da sunan annabi. Dan na san kullum aka yi maganar neman albarka sai mutane su ce ba a tawassuli da wani. Yanzu dan Allah Malam Muhammadu, idan na zo na ɗauki carbi mai dubu sai na tsaya ina wa fir'auna zil autadi, wa fir'auna zil autadi, wa fir'auna zil autadi ne kafa dubu, ina da lada ko ban da shi? Ba alqur'ani ba ne? Ban da lada? To sai kuma na zo na ɗauka ban yi na wa fir'auna zil autad ba, sai na ɗauka na ringa Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, ban da lada? Ka ce ba za ka ambaci sunan annabi ba? To kar ka ambaci sunan annabi, ka je ka ambaci sunan arnabu. Ba haka suke ba masallaci? Idan mun ce ashhadu anna aliyan waliyullah, mun shaida, mun tabbas mun shaida sai na Ali waliyin Allah ne, wannan bid'a ne, an ƙara. To mun ji. Sai kuma aka sami wani malami ya tashi a masallaci yana cewa Allahumma alayka bi PDP aljam'iyyatul kafirati. Ko ba haka aka yi ba? Ba haka ba Malam Lamit? Allah mun baka da PDP jam'iyyar kafirai. Aka gama duk wannan, sai ga kuma da gafata malam ya shiga jam'iyyar siyasa, shi ya shiga ma jam'iyyatul APC, jam'iyyatul mujrimat. In waccan jam'iyyatul kafirat ce, kuma jam'iyyatul mujrimat din sai ta mai tsiya. Aka zo za a tsaye da ɗan takara, sai aka ci algawata malam ban da kai. Ya ce dai dama duk wanda ya shiga siyasar Najeriya to ya mai son ya ga annabi ba zai shiga siyasar Najeriya ba. Ko bai faɗa ba? To sai ya zo ya shiga, sai da Allah ya bari ya yi nisa ya nutsu an san shi. Sai Allah ya ce to ba kai za mu ce a ɗauka ba, sai aka ɗauko wani. Ya ce kuma shi bai yadda ba, yanzu ba mai adalci ba. Jam'iyyatul kafirar ba ta mishi haka ba, sai ga jam'iyyatul mujrimat ta zo ta mishi haka. To in dai wanda zai ce ashhadu anna aliyan waliyullah bid'a ne, ko kuma wanda zai ce Allahumma inni ataqarrabu ilayka bi zikri salatil kaza ko bi zikri lurdin sabahi ko masa'i iktida'a bi shaykhana Ahmad Tijani, iktida'an bi sayyidina Rasulullahi ta'abbudan laka bid'a ne. To wanda kuma ya zo a masallaci shi kuma ana tsakiyar sallah ya daga hannu yana cewa Allahumma alayka bil PDP wal jam'iyatul kafirat fa. Kuma ka san da yake shi gwamnan Gomben ya iya tsiya, da ya tashi shi sai ya ɗauko wanda shi ba ma jam'iyyar tasu yake ta APC yake ba a farko. Ko a zaɓen da ya gabata 2023 ya yi takara ina ganin a PDP ko? Shi wanda aka ɗauka. Something Jamilu gwamna ne ko? Ko wane ne gwamna? A jihar Gombe. Shi wanda aka ɗauka ɗin ya yi aiki a Waterboard, ya taimaki mutane ayyuka da yawa. Ya yi aiki a Kedco ne ko ina ne? Kamfanin wuta. Ya ɗauki mutane ayyuka da yawa, ya taimaki mutane ta ɓangarori da yawa. Tun kamun ma shi algafata ya fara shiga cikin jam'iyyatul mujrimat, to shi tun a cikin kamun nan ya taimaki mutane, sai ya ɗauko shi. Ba wanda kuma a cikinsu zai ce wannan da aka ɗauko bai cancanta ba. Ya kashe kuɗin shi don mutane, ya ɗauki mutane aiki, ya gina wa mutane makarantu, asibitoci da kuɗinsa. Sai yanzu aka zo aka ce ana neman wanda zai gaje ni, sai gwamna ya ce to ga wani na ɗauko gashi, wanda kuma kun san a 2023 ma mun buga ni da shi ne muka yi takara. To kaga kenan cancanta na duba na ɗauko shi, to gashi na ɗauko shi na kawo. Yanzu kuma sai a ce ni sai an gafata mala ya ce wannan ba kaddara ba ce, da gangan aka mishi. An yi ne a ci mai mutunci. Allah ya sauƙaƙe, Allah ya datar da mu, Allah ka kare mu daga Furuci irin haka, domin duk ɗan adam yana cikin irin wannan. Ba abin da yake da haɗari babba irin zarɓaɓi. Ka soki wani abu wata ran a ganka a ciki kuma. Akwai haɗari. Shi sanya mu kullum muke cewa a 'yan siyasa za ka ji mun soki wani in yi ba daidai ba. Amma in wani abin alhairi ko ɗaya ko biyu ko mun nisan sai mu kwakulo mu kwakulo mu fito da shi don ya zama abin alhairi ne mutum yayi mun faɗa. Saboda wataran muna iya samun kanmu a irin wannan matsayin nashi. Mu ma kuma za mu so a yi mana adalci. Allah ya sani ba na fata ko kaɗan Allah ya bani shugabanci kowane iri, ko na sarauta na gargajiya, ko na aiki na gwamnati, ko na siyasa. Amma ba mu sanya Allah ya shirya ma rayuwarmu a gaba ba. To dole mu bi abin a hankali, mu bi abin a sannu. Allah ya datar da mu. Saboda haka kai tawassuli da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka nemi albarkar sunan manzon Allah. Kuma daga cikin abin da ke maganin faduwar gaba, akwai lokuta da dama da za ga mutum yana fama da faduwar gaba. To idan mutum yana yawan lazumin Muhammadun Rasulullah, ko yayi zuwa ƙarshen aya, ko kuma yayi Muhammadun Rasulullahi kadai, ba sai ya kai ƙarshen wallazi na mashi da alkawara wa bainahum, ba sai ya kai ƙarshe ba. Muhammadun Rasulullah mutum yayi yana yi, in Allah ya da faduwan gaban zai ragu. Haka nan idan mutum ba zai iya ba, sai a rubuta mai, ai ta rubuta mai yana sha, ana sa mai abu mai sanyi, sai faduwan gaban zuciyar shi sai ta sanyi da izinin Allah. Sunan manzon Allah aya wuce wasa. Malamin mu Shehu Muhammadu Sakanau wata ran yake gaya mu, in ka je wurin manzon Allah a Madina ka tsaya kana neman biyan buƙata, to ka tsaya annabi ga ka ga annabi, ka tsaya gaban annabi, ce assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Ka yi 82 ko sama da haka, ka faɗi buƙata, Allah zai baka. Kan kaban masallacin Allah zai biya insha Allah. Aya suna annabi ya wuce wasa, wallahi suna annabi ya wuce wasa. Yanzu matar Tinubu misali, kawai sai ta ji ka a ko ta ganka kana ma mijinta addu'a, za ta so ka ko ba za ta so ka ba? Sai kuma annabi ka ambaci sunan shi, Allah ba zai maka abin da kake so ba? A ba dai annabi ba wallahi, sallallahu alaihi wa sallama. So da haka wala ta'adu fi shay'in dariqata wasmihi, ko wala ta'adu, kada ka tsallake fi shay'in na wani abu dariqata wasmihi, akan hanyar da annabi ya shimfiɗa. Ka bi hanyar annabi, ka bi tafarkin annabi. Faqad haqiqa qasamal maula, Allah Ubangiji ya raba kismatun rabo lahu dan annabi khairan, kowane irin alhairi. Tara qa'ila sabai dibaqi bi jismihi, shine fa wanda Allah ya ɗauke shi ya kai shi Sidratul Muntaha da jikin shi. Wala qadar ahu nuzulatu inda Sidratul Muntaha inda hajannatul ma'wa. To kai ka hada danganta annabi da wani, ka hada suna annabi da wani. Malam ya ce wa qad haqiqa asharaqat amlakuha, sama ta yi haske da mala'ikunta, wata jallati kuma ta yi tajalli, duk wani tajalli na sufa na zati na kaza na hasken Ubangiji ya bayyana. To sai mu tsaya ana, sai mu ta shakan taraka insha Allah. Abinda muka daidai a karatunmu Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah wannan hayaniya na siyasa da muke ciki a wannan ƙasa tamu, Allah dan tsarkin mulkin ka, dan albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah ka sa mu ga ƙarshen wannan fitintunu na wannan ƙasa lafiya. Allah ka yaye mana dukkan kunci, ka yaye mana dukkan damuwa. Waɗannan zaɓuɓɓuka da suke zuwa, Allah ka sa a yi su lafiya, a ƙare lafiya. Allah ka zaɓo mana shugabanni na ƙwarai, adalai, salihai, masu kyakkyawan nufi a zuciyarsu. Allah ka sa mu cika da imani, ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal Hatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Allah ya amsa mana, Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, amin, alhamdulillah.